Ciwon tamowa da ya kama yara marasa galihu a jihar Katsina. Daga farko ma gwamnati ƙaryatawa ta ga wannan rahoton, ko kuma ta nemi ta nuna cewa ba haka ba ne ba. Sai da wasu, akwai wasu bayan Allah da suke yin wani program, Dr. Bulama Bukarti, waɗanda su ba ma 'yan jihar Katsina ba ne, ba abin da ya haɗa su da jihar Katsina. Suka hito suka nunnuna, suka bayyana alƙalumma da yawan mutanen da suka mutu. A lokacin ana magana yara kusan 500, 700 sun rasa rayukansu, ga kuma fiye da 1,000 suna cikin halin ƙunci. Gwamnatin jihar Katsina fa naira miliyan 500 ta ba da iyakar ƙoƙarinta na ceto rayukan waɗannan mutanen. Amma ba da jimawa ba gwamnatin jihar Katsina ta sai ma gwamnan motar miliyan 600. Ya za a yi ka ce akwai alamun tausayi? Abubuwa sun taho suna ta ƙara taɓarɓarewa a hannun gwamnatin APC.
Kamar menene ka gani taɓarɓarewa?
To, yanzu bari in baka misali kan abin da ya faru sati ɗaya ko sati 2 da suka wuce. Kaga a jihata ta Katsina an yi taron APC ta shirya taron nuna goyon baya ga shugaban ƙasa Asiwaju da ya ci gaba da shugabanci bayan zaɓen 2027. Kuma kaga irin kuɗaɗen da gwamnati ta fito ta kashe gurin wannan taron da aka shirya.
Ni amma zargi ne, ko kun ga kuɗin ne, kun san adadin su?
Ai na ga sakataren jam'iyya ya fito ya haɗi cewar kowace ƙaramar hukuma an kashe aƙalla miliyan 22. To in ka kai lissafin wannan, kaga ana magana miliyoyin kuɗi ko biliyoyin kuɗi ne kuma.
To amma honorable, za a ce ai duk taro dole su buƙaci kuɗaɗe, ita kuma gwamnati ai dole da kuɗaɗen da take hannunta za ta yi amfani da su wajen shirya taro, kuma wannan taro ta yi shi ne da yadda al'ummar jiha saboda sun zo sun ba da goyon baya ga abin da kace sun zo sun yi.
Gwamnati tana kashe kuɗaɗe gurin gina ayyukan ƙasa, tafiyar da gwamnati da abubuwan da za su amfani jama'a, ba gurin siyasa ba. Amma kaga ana gama wannan taron, ba a yi awa 12 ko awa 24 ba da gama taron, kaga 'yan bindiga sun je wani ƙauye a Doma da ke Tafoki Ward a ƙaramar hukumar Faskari, kuma sun kashe fiye da mutum 20 nan take. Kuma ba mu ga wani ƙoƙari da ita gwamnatin ta yi ba wanda ya kama da irin ƙoƙarin da ta yi gurin wannan taron. Misali, in an kashe biliyoyin kuɗi gurin taron Asiwaju ya ci gaba da mulki, kuma an zo an kashe mutum 20 da wani abu awa 12 ƙasa da gama taron, ya kamata gwamnati ta nuna alhini, ta nuna tausayi, ta je gurin su yi irin wannan taron a ƙauyen nan, su nuna damuwarsu, su biya diyya mutanen rayukan da aka rasa, wanda suka yi asarar dukiya, gwamnati ta masu taimako mai inganci, kuma su ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka.
Amma honorable, ban katse ta ba, kamar lokacin da za a jana'izar su, gwamnati ta tura wata tawaga mai ƙarfi ƙarƙashin sakataren gwamnati, sun je da su aka yi jana'iza, sun jajanta, sannan kuma akwai wasu adadin kuɗaɗe da aka ce shi mai girma gwamna ya ba duk wanda abin ya shafa, kuma sun jaddada a ƙudurinsu na ɗaukar matakai da su jami'an tsaro. Ba ka ganin sun yi abin a zo a gani, ka a ce kuma da abin siyasa?
To ai kai nake tambaya, kai kana ganin sun yi ƙoƙari kan haka? Taron siyasa, taron shugaban ƙasa da shi da kanshi ya fito fili ya ma 'yan Najeriya alƙawali cewar idan bayan shekara 4 bai samar da wutar lantarki ba, kada wanda ya zaɓe shi. Gashi ma bai gama shekara 4 ba ba wutar lantarki, amma kun yi taro kun kashe kuɗaɗe don cewa shi ya zo ya ci gaba, amma na rayukan jama'a ba za ku iya irin wannan taron gurin jaje ba, gurin gaisuwa ba, gurin nuna damuwa. Wannan shine bambancin shugabanni da 'yan siyasa. In dai har za a kashe irin wannan kuɗin kan hidimar siyasa, to ni kuma ina goyon bayan a kashe, a linka linkin ba linkin a kashe gurin ceton rayukan al'umma.
Shi yasa wasu suke cewa ko 'yan adawa da wannan matsalar tsaron za ku yi amfani ku yi yaƙin neman zaɓe, ku tunzura jama'a, shi yasa dan an kai hari kuna jin daɗi saboda ku samu abin magana. Ƙila ba ku da wani abin magana wani wuri, gwamnati na tafiya daidai sai in an samu matsalar tsaro.
To, ai su mutanen ƙasar sun sani in gwamnati na tafiya daidai. Kuma ma bari in ƙara kai ka kan irin wannan. Yanzu satin nan da ya wuce, 'yan bindiga sun je wani ƙaramar hukuma a Kwara, Sun kashe fiye da mutum 200. Mutum 200 fa ake magana. Mutum 200 suka kashe. Amma cikin satin shugaban ƙasa da gwamnoni da ministoci sun taru gurin ɗaurin auren 'ya'yan ministan tsaro. Amma duk cikinsu babu wanda ya leƙa ya jajanta ma mutanen nan, ya nuna damuwa, ya nuna alhini.
Amma mataimakin shugaban ƙasa fa ya je da tawaga shi ma.
Mataimakin shugaban ƙasa ya je, amma duk zuwan da mataimakin shugaban ƙasa zai yi ba da ma'ana kamar in shugaban ƙasar da ministan tsaron da sauran ministoci suka je.
To ai shi yasa, honorable, ake cewa ita gwamnati akwai wakilci, saboda shugaban ƙasa ba zai iya raba kanshi da yawa ba, ya je nan ya je nan. Shi yasa ya tura mataimakin shugaban ƙasa, kuma har suka yi alƙawarin kafa wata bataliyar sojoji ta musamman wadda za ta magance haka nan gaba.
Wato abin da ka sani ne ni ma na sani ne, a Yusuf, cewar ɗaya daga cikin abubuwan da ya dace shugaba ya yi shine ya nuna damuwa, ya nuna alhini, kuma ya nuna taimako. Kuma lokacin da mutane suke buƙatar shi, mutanen da yake shugabanta su san cewar yana nan, kuma duk abin da ya same su kamar ya same shi ne kuma zai yi. Idan kana ganin irin wannan wakilcin wani abu ne, wata rana ka gwada shi, wani abu ya samu iyalinka ka ƙi zuwa, ka ce a'a, matarka ta ce ga ɗanka nan a asibiti mota ta buge shi, Allah ya sauwaƙe, za a je asibiti, ka ce to ni zan je kallon ƙwallo, bari in turo ƙanina ya wakilce ni. Ka gwada irin wannan ka gani in zai faranta ma iyalinka rai.
To tunda ka yi maganan yanayin tsaro, idan muka koma jihar Katsina, me za ka faɗi wajen ayyukan raya ƙasa da ake a jihar?
Ban gan su ba, ban ga ayyukan raya ƙasa da ake
Duk wannan tituna da ake a Katsina baka gani ba?
A'a, ai ba maganar tituna ba ne ba, shine nake gaya maka, ya kamata ka fahimci maganar da nake, ina so in haska maka ka gane bambancin shugabanci da siyasa. Akwai wasu ayyukan da ake yin su ayyukan siyasa ne, ba ayyukan ci gaba ne ba, ba ayyukan gina ƙasa ba ne ba.
Kamar me da me kenan?
Abubuwa da yawa suna, yanzu bari in baka misali. Ka tuna kwanakin baya rahoton da likitocin ƙasa da ƙasa suka hidda
Medecins Sans Frontières kenan.
Kan ciwon tamowa da ya kama yara marasa galihu a jihar Katsina. Daga farko ma gwamnati ƙaryatawa ta yi ga wannan rahoton, ko kuma ta nemi ta nuna cewa ba haka ba ne ba. Sai da wasu, akwai wasu bayan Allah da suke yin wani program su Dr. Bulama Bukarti, waɗanda su ba ma 'yan jihar Katsina ba ne, ba abin da ya haɗa su da jihar Katsina. Suka hito suka nunnuna, suka bayyana alƙalumma da yawan mutanen da suka mutu. A lokacin ana magana yara kusan 500, 700 sun rasa rayukansu, ga kuma fiye da 1,000 suna cikin halin ƙunci. Gwamnatin jihar Katsina fa naira miliyan 500 ta ba da iyakar ƙoƙarinta na ceto rayukan waɗannan mutanen. Amma ba da jimawa ba gwamnatin jihar Katsina ta sai ma gwamnan motar miliyan 600. Ya za a yi ka ce akwai alamun tausayi daga da nuna shugabanci ga irin wannan ɗanyen aiki?
To amma kuma in ka lura, sun yi kwamiti tun bayan wannan rahoto na wannan ƙungiyar likitoci wanda ya kashe waɗannan yara 652. Gwamnati ta kafa kwamiti, aka sai abinci, akwai abubuwa daban-daban dai da ake yi, wanda yanzu rahotanni suna nuna an samu lahawa abun saboda matakan da aka ɗauka. Me yasa ba ku kalli nan ɓangaren, in an samu matsala ku kalli ɓangaren kuma da aka gyara ku faɗi?
Ai shi ne na gaya maka, har lokacin da aka fara wannan cuta ta shigo ta tamowa, har ta ci ƙarfin al'umma da yawa da abin nan communities da yawa, gwamnati tana ƙoƙarin ta nuna cewa babu wani abin da ke faruwa. Sai da su wannan ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa suka fito suka ba da wannan, kuma sai na ce maka sai da wasu mutane suka dinga hidda alƙalumma sannan gwamnati ta shigo. Amma a haka gwamnati ta shigo ma ba ta yi abin da ake sa ran za ta kai ba. Ko kai ka gamsu da cewa gwamnati ta kashe miliyan 500 gurin maganin ciwon tamowa, amma ta sai ma gwamnan motar miliyan 600?
Yanzu ita gwamnatin jihar Katsina, wani ɓangare ne za ka iya yaba mata?
To ni da ɓangaren da nake son so in yaba mata shine ɓangaren tsaro. Amma ka ga abin da ya faru ɓangaren tsaro ɗin, kai ka sani, ni na sani.
To kafin nan fa, kafin wannan abin da ya faru a baya?
Kafin wannan abin da ya faru baya, na yi magana kwanakin baya kan sasanci da aka ce gwamnatin jihar Katsina ta je ta yi, wanda daga farko ya nuna a bayyane cewa gwamnati ba ta cikin sasancin. Ta ce ba ta yarda da sasancin ba, ba za ta yi sasancin ba.
Daga baya wasu shugabannin ƙananan hukumomi suka shiga aka yi sasancin, kuma har gwamna ya zo ya magana a kai, ya nuna cewa an samu nasara, an samu zaman lafiya. Amma yanzu ka gani ko wata 2 ba a yi ba da sasancin, kaga abubuwan da suke faruwa yanzu.
Amma da ka gamsu kafin a samu wannan matsalar?
Da aka ce an yi sasancin, an ɗan samu sauƙi na wani ɗan lokaci kaɗan, kamar mu wajejenmu an samu sauƙi na wata 1, wata 2, iyakar shi kenan, bai wuce nan ba. Amma yanzu abubuwan sun dawo kusan daidai da yadda suke da, kuma suna ƙaruwa.
Idan muka je jam'iyyar ka ta ADC, wani zai ce ya kamata ka tunkari abin da ke gabanka na jam'iyyar ADC, ba ka zo ka riƙa faɗin gwamnati ba ta yi kaza ba ta yi kaza ba.
Wato ita gwamnati abin da ya kamata ta gane, Haji Yusuf, mu da muke fitowa mu hiɗa abubuwan da ya kamata ta yi wanda ba ta yi ba, mu ne ya kamata gwamnati ta mai da hankali kanmu. Saboda kai ma ka san ni na yi gwamnati, na sani. A cikin gwamnati, ana cikin gwamnati, kana shugaban ƙaramar hukuma ko gwamna, babu abin da za ka yi mutanen da ke tare da kai su gaya maka ka yi ba daidai ba, sai su gwada maka daidai ne kai. Amma sai daga baya in wani abu ya zo baya ta ba da ruwa, sai kowa ya dare ya ce ai kai kai yanda ka so ka ga dama don kai ne shugaba. Saboda haka yake da kyau shugaba ya saurari abin da 'yan jam'iyyar adawa suke faɗi, saboda su ne za su feɗe gaskiya har ya ga inda gyara yake ya yi gyara. Maganan jam'iyyar mu ta ADC da kai, ai jam'iyyar ADC alhamdulillah. Ma na farko dai duk ka san abubuwan da suka faru tun bayan zaɓen 2023, kuma ka san yadda muka fito muka dage ƙoƙarin sai mun samu jam'iyyar adawa da za ta samu karɓuwa gurin al'umma. To kawowa yanzu alhamdulillah, kai da kake Katsina da duk wanda yake nan ƙasa ya san cewar jam'iyyar ADC ta samu karɓuwa gurin al'umma. Kuma wannan karɓuwar da ta samu ya biyo bayan haɗin kai da shugabanninta suka nuna a matakai daban-daban. Bari in baka misali. Kaga Atiku Abubakar, Rotimi Amaechi, Malam Nasiru El-Rufa'i, Tambuwal da Peter Obi da wasu su ma da waɗannan guda biyar na lissa, duk mutane ne da suka taɓa yin takarar shugaban ƙasa ko suke yin takarar shugaban ƙasa ko suke da alamun za su iya takarar shugaban ƙasa. Amma duk cikinsu babu wanda ya magana takarar shugaban ƙasa. Sun haɗu guri guda don a samu jam'iyya mai inganci da za ta iya kawo canji mai alheri ga al'umma.
Shi yasa wasu suke ganin ƙila in aka zo takarar nan ne kuma za a samu rabuwar kai, wannan ya ce shi yake so, wannan ya ce shi yake so, ko kuma wannan ya ce shi ya kaza ya kamata a kai, kamar yadda baya bayan nan ma an ji Amaechi ya fara ambato haka.
Ba lalle ba ne ba haka ta faru. In har za a iya haɗa kansu, in har za su iya haɗa kansu gurin tabbatar da samar jam'iyya, ba zai zama matsala ba gurin takara. Kuma kaga haka ya faru mu ma ai a Katsina. Yanzu duk mutanen da muke Katsina, in ka diba ga irin su Dr. Mustapha Inuwa, irin su Sanata Babba Kaita, irin su Architect Ahmed Yar'Adua, irin su Sanata Sadiq Yar'Adua, duk mutanen da suka taɓa yin takarar gwamna ne. Amma kaga dukkan cikinsu babu wanda yake maganar takara yanzu. Mun haɗu guri guda muna ta ƙoƙarin mu gina jam'iyya. Wato akwai matakai guda huɗu na cin nasara ga kowace jam'iyya. Mataki na farko shine samun ita jam'iyyar da al'umma suka amince da ita, ta samu karɓuwa gurin al'umma. Mun wuce wannan matakin yanzu.
Yanzu ADC kake tunanin ta samu karɓuwa?
Insha Allahu ADC ta samu karɓuwa, musamman a jihar Katsina. Mataki na biyu da muke ciki shine samun mata shugabanni na ƙwarai wanda za su iya tallata ta gurin al'umma. Don ka san mutane da yawa suna kallon fuskan shugabannin jam'iyya a matsayin fuskar jam'iyya. Idan shugaban jam'iyya na ƙwarai ne wanda za su iya amincewa da shi ne, to suna ganin cewar jam'iyyar ta ƙwarai ce kuma jam'iyyar da za su amince da ita. Mataki wannan shine matakin da muke kai yanzu. Mataki na gaba da za mu je shine samun mata 'yan takarkaru a kowane mataki masu inganci waɗanda al'umma za su amince da su kuma za su iya zaɓar su. Kuma kowa ya san muna da su a jam'iyyar ADC a matakai daban-daban.
Kana tunanin aka zo tsaye da 'yan takarar ba za a samu rabuwar kai ba, wani ma ya koma ta jam'iyyar?
Ai shine nake gaya maka alamun haɗin kan da muka samu kenan yanzu. Da yanzu ka kaddara lokacin da muka zo aka yi ta fafutukar samun jam'iyyar ADC aka same ta. Da daga nan Abuja da aka same ta, kafin mu tai Katsina, irin su shi Ahmed Yar'Adua, irin su Sanata Babba Kaita, irin su Mustapha Inuwa, irin su Sanata Yar'Adua, irin su ni kaina nan ma Mun buga poster, mun ce to mu takara muke so, ga mun hito takara, ga jam'iyya ta samu, ga takara muka hito. Da jam'iyyar ba ta yi ƙarfin da ta yi ba kamar yanzu. Amma saboda mun gane cewar mu haɗa kanmu, mu aje maganar takara gefe guda. In maganar takara ta shigo ciki, ko zaɓen shugaban nan aka zo, ba za mu tsaya mu zaɓi shugabanni masu inganci da za su iya tallata jam'iyyar ga al'umma ba. Amma kaga saboda mun yi wannan haƙurin yanzu, to insha Allahu za mu samu shugabanni ɗin masu inganci wanda za su iya tallata jam'iyyar, kuma za mu samu mata 'yan takara na ƙwarai insha Allah.
Daga ƙarshe, menene burin jam'iyyar ADC a jihar Katsina?
Burin jam'iyyar ADC a jihar Katsina, na farko dai mu ga mun ci zaɓe, kuma an yi zaɓe lami lafiya, ko mun kawo shugabanni na ƙwarai waɗanda za su mai da hankali gurin shugabancin al'umma, ba wanda za su mai da hankali gurin siyasa ba. Ka san akwai bambanci tsakanin siyasa da shugabanci. Yawanci in an zo lokacin zaɓe, mutane da yawa suna so su zaɓi ɗan siyasa wanda yake abubuwan siyasa, wanda yake da mu'amala mai kyau da mutane, wanda yake alheri, wanda yake ba da kuɗi da sauransu. Amma in an gama zaɓen, ka zaɓi wannan, to aikin da ake so a yi aikin shugabanci ne, sai wanda ya san shugabanci, ya fahimci shugabanci, ya gane yadda shugabanci yake, shi zai iya wannan. Na tabbatar kai kanka in ka diba ba za ka ga irin wannan misalan sun faru da dama a baya a gwamnatocin da aka yi jihar Katsina. An yi gwamnonin da sun san darajar mutanen da suke shugabanta, sun san menene shugabanci, kuma za su yanke hukunci kan gaskiya, kan tsoron Allah, kuma kan abubuwan da za su zama alheri, za su gina ƙasa, za su kawo ci gaba ga al'umma. Kuma an yi gwamnoni 'yan siyasa wanda za su yi maganganu, daga jin maganganunsu ka san na siyasa ne, daga ganin action ɗinsu ka san na siyasa ne, kuma daga jin abin da yake fitowa cikin bakinsu ka san ba shi ba ne ba a zukatansu. So wannan shine abin da muke fata, mu ga an samu shugabanni na ƙwarai da za su hidda al'umma daga ƙangin da suke ciki.
DW Hausa, Hausa, Hausa.